Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu gabatar muku da wani ɓangare na huɗubar Malam Adam Abdullah Kano, inda malam ɗin ya tsokaci game da mawuyancin halin da Najeriya ta tsinci kanta game da abin da ya shafi tattalin arziki, tsadar rayuwa, tsaro da sauransu, tare da wasu abubuwa da suke faruwa a cikin gwamnatin Tinubu waɗanda ba su yi wa malaman addinin musulunci daɗi ba, kama da kan shirin wato ruguje wani ɓangare na masallacin Abuja tare da cewa za a wai rage masallacin a ƙara wato ko hanya, haka zalika gayyato Isra'ila da dai sauran abubuwa waɗanda ake ta yi a cikin wannan gwamnati waɗanda mutane suka yi kace na ce suka kuma tofa albarkacin bakin su a baya. Malam Adam Abdallah ya cicciki wasu daga cikin malamai domin ya farkar da su, musamman malaman da suka fito suka ce a yi musulun musulun a baya, amma yanzu abubuwa na ta faruwa sun yi shiru, da ma waɗanda ba su tallata Tinuban ba. Ya kyauta a ce sun tunkari Tinubu da wannan matsalar, domin kuwa an ga tasirin tunkarar shugaban ƙasa da suka yi lokacin da suka tunkari wato ko shugaban ƙasa game da fitinar ECOWAS da gwamnatin sojin Nijar. Bai zai hana su tunkari shugaban ƙasa su faɗa wa shugaban ƙasa halin da ake ciki, kuma su faɗi ga buƙatar su ga matsayinsu, kuma suna da tasiri idan sun aikata hakan a cewar malam. Da dai wasu maganganu masu muhimmanci waɗanda malam yi a cikin wannan bidiyo yayin da yake gabatar da wannan huɗuba. Ina yi maka nasiha kuma ina kwaɗaita maka da ka saurari wannan huɗuba ta malam, domin ya ba da saƙonni masu matuƙar muhimmanci da nasihohi masu matuƙar tsada.
Da zai baka haushi shine ina malaman da suka tsaya suka ce sai an yi musulun musulun ticket lokacin aikin ku yayi. Na rantse da wanda raina yake hannunsa shine Allah, ku sani zan faɗa muku gaskiya ne, ko da hakan zai zama sanadiyar da zan yi baƙin jini ko a zagen ko in rasa ma raina, wallahi wannan abin da zan faɗa gaskiya ne. Da manyan malamanmu za su haɗu su je su tsaya a gaban Tinubu su ce ba su yadda da wannan tsarin ba, wallahi sai an canja shi. Kaga kenan muna neman wakilci daga wajen malamai na gari, iyayenmu, wanda ba a wanda abin da ya saura yanzu yake da burbushin kima kamar malinta da ilimi, ita kadai ta rage. Dan ɓangaren malaman jami'a an kassara su, yanzu wai su ne masu faɗar zaɓe. Malami fa na jami'a, professor, shine mai faɗar zaɓe, saboda 'yan siyasa sun shiga sun fita. Alƙalai sun riga suna aljihun 'yan siyasa, masu kuɗi suna aljihun 'yan siyasa, duk wani wanda kike ji ya riga an sa shi aljihu an rufe. An sa wasu daga cikin malaman ma aljihu an rufe, amma har yanzu akwai tsiraru wanda suke da tasiri a cikin al'umma. Wannan wani irin kaso ne? Tilka idan qismatun dhiza. Wannan rabo ne na zalunci ake a cikin al'umma. To amma saboda gafala ana ganin ai ba komai ba komai, shekara 8 zai za a yi dai a cikin wahala da bala'i, shikenan ai za ta wuce, ma rama a zaɓe na gaba. Kun yadda ku zaba al'umma ku wahalar shekara 8, wanda zai mutu ya mutu, wanda zai gurgunce ya gurgunce, makaho ya makance, wanda zai shiga bala'i ya shiga bala'i. Ku ce wa Allah akan game da mai wannan, me za mu ba wa Allah amsa na gobe kiyama? Malamai ba sun yi alkawari tsakaninsu da Allah za su faɗi gaskiya ko da za su halaka. ‘Yan uwa masu daraja, su sun yadda 'yan kudancin Najeriya su tsaya tsayin daka wajen kare mutanensu da haƙoƙinsu da biranensu da garuruwansu. Amma mu wanda suke wukala'una fahim gafiluna anna, sun riga sun rafkana daga gare mu, wa an huquqina, da haƙoƙinmu, haka an watsanina, garinmu ma ba a gaban su yake ba, wannan su suka dame su. Kuma musulunci gaba ɗaya yana kira ne zuwa ga aiki da motsi da kai kawo wajen kare kai. Allah ya ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Dan adam ba zai taba ganin girbar abin da bai aikata ba, sai yayi aiki sannan zai samu, haka Qur'ani ya faɗa. Sannan wa anna sa'yuhu sa'yuhu sawfa sa'yuhu sa'yuhu sawfa yura. Duk abin kuma da ya aikata Allah ya ce da sannu za a nuna masa ga aikin yayi. Summa yujzahu jazaa'al aufa, sannan Allah ya ce zai bashi sakamako in yi aiki, sakamako mai girma mai yawa. Allah ya sake cewa wali kullin darajatun mimma amilu, kowane mutum yana samun darajarsa ne gwargwadon aikin da ya yi. Sannan Allah ya ce za mu ba su sakamakon ayyukan da suka yi ba tare da mun zalunce su ba. Allah ya ce wala qad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinni wal ins. Haƙiƙa mun halacci da yawa daga cikin mutane da aljanu dan jahannama. Allah ya kare mu ya tsare mu. Menene dalili? Lahum qulubun la yafqahuna biha. Yace saboda akwai mutanen da suna da zukatan da ba sa tunani da zukatansu. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, ga su da gannan da ba sa gani da su, ga su dai da ido kwala-kwala, amma ba na aiki ba ne ba, ba na ganin taimakon al'umma ba ne da gina al'umma.
Sannan Allah ya ce walahum adhanun, suna da kunnuwa, la yasma'una biha, ba sa sauraron abin da ya dace da wannan kunnuwar. Sai Allah ya siffanta sai ya ce ulaika kal an'ami, wannan sun yi kama da dabbobi, kai ka ce dabbobi ne. Sai Allah ya ce bal kadai dai hum adallu, sun mafi dabbobin bata. Allah ya kare mu ya tsare mu. Menene siffar su? Ulaika humul ghafiluna. Allah ya ce gafala ce kawai, gafala ce ta jawo wannan duk bala'in da muka lissafa. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya faɗa cikin Qur'ani ya ce wala takun minal ghafilina, kar ka tsinci kanka ko ka kasance cikin waɗanda suke gafalallu. Allah ya ja hankali na, ya ja kunne na, ni da kai kar mu zama gafalallun mutane. Wa qala aidan, ya sake faɗa cewa inda kasiran minan nasi la ghafilun, da yawa daga cikin mutane gafalallu ne, ba su san kansu ba, su san kimar su ba. Allah ya sake cewa ya alamuna zahiran min alhayatid dunya, sun san ciki da bai na rayuwar duniya, wa hum anil akhirati hum ghafilun, amma abin da ya shafi gida lahira sun gafala daga wannan. Wal ghaflatu nawmul qalb, suka ce gafala shine baccin zuciya, shine baccin zuciya. Walihaza tajid kathiran min al aikab, dan haka ne da yawa zaka ga mutane ga sunan suna tafiya, suna motsi, suna kai kawo, su je Abuja su dawo, amma bacci suke, ku mutane ba su sani ba. Domin baccin na zuciya ya fi illa sama da baccin gaggar jiki. Menene misalin wannan? Menene misalin wannan awaki? Qur'ani ya ce wa tahsabuhum ayqadan wa hum ruqud. Tsammanin ka in ka gansu rayayyu ne, a faɗake suke, kai ka ce in suka yi tsawa za a saurara, amma ina, a durƙushe suke, a bacci suke. Wallahi wannan ita ce siffar shugabannin arewa. Idan ka gansu a malin malin da hula, ko wani su yana magana, kai ka ce dan zaki ne, amma da yan kudu sun mai tsawa sai ya lakwas, da an masa dabara an mai wayo sai ka ga ashe ta damusar takarda ne, baya da wani motsi a cikin al'umma. Wannan su ne waɗanda ba suke wakiltar mu, yan uwa masu daraja. Wani mutum ya ce wa Zuhair ibn Nu'aym, Allah ya masa rahama, a tusini bi shay, akwai wani abu da zaka yi min wasiya da shi? Qala na'am, ya ce akwai. Ihzar, ya ce ka ji tsoro, an ya akhuzaka Allahu wa anta ala ghafla, an ya akhuzaka Allahu wa anta ala ghaflatin, ya ce ka ji tsoron Allah ya damke ka kana cikin rafkana a rayuwarka baka san kanka ba. Ya yan uwa, yana daga cikin muskiloli manya-manya da suka kafa tushen barnar da muke cikewa a arewacin Najeriya shine rayuwa ba tare da hadafi ba. Shine gaba ta uku ko ta huɗu. Muna rayuwa ne amma ba mu da hadafi, ba wani destination da muke so mu kai zuwa gare shi. Kawai dai muna rayuwa ne saka kai, irin yadda tumaki suke rayuwa cikin al'umma, haka muke rayuwa. Ba mu da wani abu da muka sa a gaba mu zo nan hadafi, ba mu da wata khutta marsuma, wani zare, wata kharit, wani map da muka zana muka ce daga nan muna so mu je nan, kuma ga aikin da za mu yi daga destination ɗinmu na farko, decimal point ɗinmu na farko zuwa inda muke so mu tike, ba mu da shi a ƙasa, wallahi alazim. Shi yasa zaka ga ƙasar ba asibiti. Dan mai kuɗi da ya tashi rashin lafiya, mu yi India, mu yi America, mu yi Egypt, mu je ina ne kai. Har fa yanzu ɗan Najeriya ya fi gamsuwa ya je ya sha magani a Niger sama da ya sha magani a ƙasarsa ta Najeriya, saboda tsabagen tsagwaron rashin ci gaba. Me muke da shi? Me muka tanada? Me zaka gani a ƙasa kai alfahari da shi a arewa? Ko jami'a da kake magana an riga an wuce ka. Iya ɗinka da kake takama da shi a nan Kano misali, in ka je ka ga ta Lagos sai ka ga cewa kai me ma kake da shi? Komai an wuce ka, komai an ma nisa. Ina mutanen suke? Mu muke da addinin musulunci, mu muke da Qur'ani, mu muke da hadisi, mu muke da ƙarshen wayewa a cikin mu da ci gaba. Duk abin da yake nuna cewa za mu zama mu ne mamaya maɗaukaka, wallahi Allah ya ba mu wannan kyauta fi sabilillah ba tare da mun yi aiki ba, amma mun kasa amfani da wannan abin da Allah ya ba mu. Ya ƴan uwa, duk ɗan adam ɗin da yake rayuwa kuma yake son ci gaba, suka ce dole ya sa hadafi a cikin rayuwarsa. Duk wanda yake son ya rabauta to sai ya sa wani hadafi a cikin rayuwarsa ta addini da ta lahira. Abu na farko suka ce duk wanda yake so ya ga ya samu ci gaba inda yake rayuwa to ya samu abu guda uku. Na farko, inji Ibn Qayyim, an yada alahu hadafan yas'a ilaihi. Farko ya sanya wani hadafi wanda zai dinga tafiya dan shi. Wannan hadafin shine ya kai ni.
Ma'ana ci gaban al'umma ita ta sa na zama kaza, ita ta sa na zama kaza, kuma in na je wannan abin da ke so na ga ya tabbata shine abu na farko. Abu na biyu, an yulzima nafsahu ala tatbiqi, ya gaya wa kansa, ya rataya wa kansa, ya sarkafa wa kansa cewa zai aiki tukuru dan haka. Wa yuhasibu nafsahu ala taqsir, kuma tare da haka yana aikin, yana wa kansa muhasaba, yana bin diddigin kansa da kansa cewa a ina na samu rauni akan ci gaban wannan abin da na sa a gaba, nan ne, sai ya gyara, sai ya kara gaba. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku, an yada lahu khuttatan daqiqatan yasiru alaiha, yayi wa kansa wani zane da wani layi wanda a kansa yake tafiya kuma ba zai sauka ba, ba abin da zai sauke shi. Ma'ana manufa, ba kuɗi na je a bani ba sauka daga kan layin da nake kai. A'a, al'umma ta ce ta kai ni. To in ka je kawai ka ce al'umma ta ɗin. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai duk wani annabi yayi addu'a guda ɗaya da yake da ita, amma da yake annabi yana da target na musamman akan shi tasa al'ummar, sai ya ƙi yin addu'arsa guda ɗayar da in dai ya roƙi Allah, Allah zai masa tun a nan duniya. Sai ya ƙi, ya ce na ajiye muku ita ne. Haka ya ba sahabbai labari, ya ce saboda idan kaga hadafinsa kenan, in alkiyama ta zo zan gaya wa Allah, to wannan addu'ar da duk wani annabi ya roƙe ka, ni ban roƙe ka ta ba, yanzu zan roƙe ka ka biya mun. Da haka yana dira a farfajiyar alkiyama a gaban Allah, abin da zai fara cewa ummati, ummati, ummati. Allah, al'ummata, al'ummata, al'ummata. Wannan shine hadafin manzon Allah akan mu. Ya Allah, ka kara annabi daraja. Allah, ka kara mana san manzon Allah. Allah, ka kara mana bin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah, muna roƙonka ka kara lillinka alkhairi zuwa ga rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba mu da masoyi duk duniya irin annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba mu da shi. Yau da yana nan ba zai ba al'umma a cikin wannan kaskancin da wahalar ba. Muna cewa mu musulmai ne, kullum ikirarin mu musulunci, amma musuluncin daban mu daban, wara a zuhurina. Ya yan uwa masu daraja, yana daga cikin abin da yake tabbatar da ƙudurin hadafi shine ɗan adam ya zamanto ya san kimar kansa. Domin malamai suna cewa ala qadri hadfika fil hayati takunu qimatuka, gwargwadon yanda kake da hadafi kuma aka san kana da hadafi, gwargwadon kimarka a wajen kowa. Duk ko malami ne, in dai ba ya da hadafi ko inda yake son zuwa, kimarsa ba za ta kai malamin da ya sanya wa kansa hadafi ba. Gwargwadon hadafinka, gwargwadon darajarka. Suka ce fasahibu hadafin sagir, wanda hadafinsa ɗan kankani ne, alhaƙir na wulakanci kuma hadafin, ya ishu sagiran, zai rayu makaskanci, kankanin mutum a cikin mutane, wa ya mutu sagiran, kuma zai mutu a matsayin kankanin mutum, ya je wajen Allah a ƙaramin mutum. Rashin hadafi yana zuwa yana sawa ka je ka haɗu da Allah ma kai kankani ne, baka da kima, baka da daraja. Wa sahibul hadafus sami, wanda kuma yake da hadafi babba, kabir, mai girma, ya ishu kabiran, zai rayu babban mutum, wa ya mutu kabiran, ya mutu kuma babban mutum. Imam Ibn Qayyim yana cewa al'ammatu taqul, amawa gama garin mutane suna cewa qimatu kulli imri'in ma yuhsinu, qimar mutum shine abin da ya kware a kansa. Ya kware wajen gyara, ya kware wajen kaza, ya wannan shine kima. Ya kware wajen Qur'ani, ya kware wajen hadisi, ya kware wajen kaza, shine kimar kowane mutum. Wal khassa, keɓaɓɓantu daga cikin mutane, taqulu, suna cewa qimatu kulli imri'in ma yatlubuhu, kimar kowane mutum shine abin da yake nema. Shugabannin arewa, me kuke nema? Ku ci ku sha, ku yi kashi, ku yi tusa, al'umma ku tana wahala da bala'i, shine abin da kuke nema? Abin da kuke nema ku hau jirgi, fu mun je gari kaza, mun dawo an haska mu a iyafar kaza, mu ne muka dawo a kaza, mun dawo mun dan yafa wa al'umman mu, ana ɗaukan ku a bidiyo, kun dan yafa wa matsiyata dan abin da za su ci, wannan shine hadafin ku? Ko hadafin ku garin ya gyaru, al'ummar ta zauna lafiya, kowa ya samu magani, kowa ya zama cikin wadata da kwanciyar hankali, irin hadafin Umar bin Abdul Aziz. Ya ƴan uwa masu daraja, shi hadafi abu ne mai girman gaske da kima. Gwargwadon yadda mutum yake da hadafi, gwargwadon yadda zai sadaukar da rayuwarsa don buƙatar wannan hadafin. Don shi hadafi baya tabbatuwa sai mutum ya sadaukar da abu mai tsada. Domin sadakar wannan za ta iya zama wani lokacin ma rayuwarka za ka rasa. Wani lokacin sai ka ba da wani abu mafi kima a tare da kai mai daraja don ka isa zuwa ga wannan hadafin naka. Alhadaful manshud, Al-manshud shine al-matlub, abin da kake nema. Bari mu baku misali. Lokacin da aka kashe Haram ibn Milhan, sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da aka soka masa mashi aka kashe shi, yana buɗe bakinsa a fagen daga sai ya ce fustu wa rabbil ka'aba, ya ce na rabauta, na rantse da ubangijin Ka'aba. Sai malamai suka ce, ah, kaifa faza wa qadim wa huwa qadimat, yaya za a ya ce ya rabauta, ya ikrarin rabauta bayan mutuwa yayi, ba ci gaba da rayuwa ya samu wani abu na wani duniya ba? Sai suka ce faza li annahu, ya rabauta ne saboda me? Haqqaqa hadafahu, abin da ya fito da shi dama tun daga gida ya yi kudirin in ya zo wannan yaƙin kawai ya samu shahada, kai ya koma ya je aljanna ya huta da duniya. Da haka ana soka masa mashi a gurin da ya gamsu mutuwa zai yi, sai ce fustu wa rabbil ka'aba, wallahi da na rantse da ubangijin ka'aba na rabauta, abin da dama na fito samu na samu. Kaga hadafi kenan, hadafi kenan. Haka ya kamata shugabannin arewa ku zama, ko da za a zage ku a yamu tsarigar ku, to in dai mutanen ku za su samu abin da suke so, to sai ku ɗauki irga wannan a mazaunin shine riba. Amma zaman da kuke ana wulaƙanta yan arewa, wannan zama ne kuke yi na asara, zaman da yayi kama da zaman kare, in ya ji zafi ya fada kwata, ya dumu dumu ya fito wai shi ya dai dan samu sanyin da yake so ya samu. Wannan irin zaman da kuke ciki kenan. Allah ya kare mai tsare mu. Misali na biyu da za mu iya fahimtar wannan shine Ghulamul Ukhdud. Ghulamul Ukhdud, hadisin Rabbul Gulam, wanda na san da yawa mun karanta shi cikin Riyadus Salihin. Saurayi ne, asali sarkin garinsu ya ko tura shi ne ya koyo bokanci, amma sai yake tsayawa yake koyan abin da ya shafi addini. Sai ya hada ilimi biyu, sai ya rinjayar da iliminsa na addini, ya karya wancan tsafin da ya koya. Hadisin ya tabbata. Sarkin garin ya rasa yanda zai, domin an ɗora shi a dutse ya halaka, bai halaka ba, an jefa shi a teku ya mutu, bai mutu ba. Sai yaron ya tsaya ya ce to wai mai hadafinsa ne? Duk mutanen gari su musulunta, sarkin nan kuma su nuna wa mutane cewa ƙarya yake da yake cewa shi Allah ne. Sai ga abin da zai iya yi shine yau ya ba da ransa, idan ya ba da ransa wannan hadafin nasa zai biya. Sai ya ce wa sarki, da kansa ya koya wa sarkin yanda zai kashe shi, tunda ya harba kwari da baka ba ɗaya ba ba biyu ba, bata same shi ba. Sai ya ce kaga sarki, kana so ka kashe ni? Ya ce eh. Ya ce to zan koya ma yanda za ka kashe ni. Ya ce idan ka rataye na a jikin biya ka ɗaure, ka ja kwari da baka ka taɓe, ka buɗe muryarka da sauti ƙarara, kowa ya ji ka ce bismi rabbil gulam, zan kashe wannan yaron amma da sunan ubangijinsa. Ya ce kana yin haka za ka same ni kuma zan mutu. Sai sarkin ya yi haka, kaga ya ɗana mata tarko, yana harbawa ya kira sunan Ubangiji na gaskiya, kuma mutane suna ji. Sai ya soka wa yaron, sai ya samu makoshin yaron, yaron sai ya mutu. Nan take mutane suka ce ashe ƙarya yake yi, ba Allah ba ne, Allah na gaskiya shine ubangijin yaron. Amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil gulam. Hadafinsa ya biya ko bai biya ba? Hadafinsa ya biya. Wannan hadafin muke so mu samu a cikin al'ummar mu. Wannan hadafin shi muke so mu hakkake a cikin al'ummar mu. Hadafinsa shine a gane Allah shine mafi girma. Yanzu an gane ko ba gane ba? Hadafinsa a gane kasawar sarki. Yanzu an gane ko ba a gane ba? Ina wannan hadafin a wajen shugabanninmu na Najeriya? Ya ƴan uwa masu daraja, Imam Ibn Qayyim yake cewa qad ajma'al ulama'u uqala'u qad ajma'al uqala'u kullu ummatin ala anna an-na'ima la yadruku bin na'im. Duk malaman kowace al'umma sun yi ittifaki, sun yi ijma'i akan cewa duk wani jin daɗi baya taɓa samuwa ta hanyar jin daɗi. Kawai ka kwanta ka ji daɗi ka ce kuma za ka ji daɗi, ƙarya kake yi. Haka duk wanda ya fifita morewa da hutu, shi ɗan hutu ne, yana ganin kuma zai ɗaure a cikin hutu, yana kwancen zai ga hutun ya ƙwace masa ya rabu da shi. Da haka dukkanin al'ummar da take so ta yi nasara ba zaɓi take da shi ba, sai ta tashi ta yi aiki kariris, ta kasa bacci ba dare ba rana. Mun yi irin tunanin da 'yan kudu suka yi da ƙari, mun duddubi, mun waiwayi ƙur'ani da hadisi, mun ƙulla alaƙa da malamanmu su hango mana hanyoyin da za mu bi, mu karanta baccinmu a rayuwa, mu yawaita tsayuwar dare, yawaita addu'a, yawan aiki, shiga Ma'aikatu daban-daban, samar da mutanen gari a kowace iriyar kujera daban-daban. Mu shiga ba dare ba rana, mu cire son zuciya, mu daina kwaɗayin abin da za a ba mu lokacin zaɓe, mu tashi tsayin daka dan al'ummar ta ci gaba kawai. Wannan aikin shi za mu yi ba dare ba rana. Duk wani mutumin banza a cikinmu mu karkaɗe shi, mu ɓata sunansa, mu yada, mu ce wannan ba mutumin kirki ba ne, kan kowa ya ƙara sauraron sa. Mu tisa mutanen kirki a gaba, mu so 'yan yankin mu sama da kowane ɗan yanki. Kaga kuskuren da muka shine mun fifita wanda ba ɗan yankin mu ba akan namu. Mun fifita mutumin da addininsa yana ƙasa da waɗanda muka san cewa addininsa yana gaba da nasa. Dole Allah ya ƙara jarraban mu a irin wayannan matsalolin da muke ciki. Allah ya kare mu kawai, ya tsare mu, yan uwa musulmi. Ya yan uwa, gwargwadon irin wahalar da ka sha, gwargwadon irin daɗin da zaka ji, gwargwadon irin bakin cikin da ka ci shiga, gwargwadon irin farin cikin da zaka zo ka shiga. Ba wanda zai farin ciki ba ce sai ya ɗanɗana bakin ciki, sai ya sha wahalar rayuwa. Babu wani mutum da zai rayu sai ya yi haƙuri mai yawa, sannan sai ya samu daɗi mai yawa. Duk inda kaga an taɓe an sha wahala da yawa, in aka yi haƙuri wata rana jin daɗi zai zo. An tambayi Imamu Ahmad, matar raha, wai yaushe ne zaka huta? Kai ne Hijaz, kai ne kaza, kai ne kaza, tafiyar ƙafa. Ila aina ma haula isbiyan, ina zaka tafi da wannan almajiran naka? Yace daga wannan tafiyar da kuke gani, tun daga gadon bayan iyayenmu muke yin ta har zuwa mutuwa. Aka ce matar raha, ya ce inda awwali qadamin fil janna, sai mun sa kafar mu guda ɗaya aljanna shine muka san cewa yanzu za mu huta. Matukar muna duniya babu hutu. Irin wannan tunanin ne ya kamata ya shiga shugabanninmu. Ya ƴan uwa masu daraja, akwai tambaya guda ɗaya wanda da ita ce zan karkare wannan huɗu ba ta yau. Tambayar ita ce, tun lokacin da Sardauna da irin su Tafawa Balewa suka mutu, tun sanda suka mutu wa'annan shugabannin gaba ɗaya, wani sabon ci gaba muka samu a cikin al'umma wanda za mu nuna mu ce kama da na Sardauna? Yanzu ka ɗauki Sardauna kawai, misali ɗaya zan baka, ba zan baka guda biyu ba. Kalli ABU. A wancan lokacin da Najeriya take ƙauye, ya zo ya kalli wannan gurin na ABU, ka duba girman gurin, ya kwasa, ya zana, ya katange, ya fitar da hadafin da yake cikin ABU. Yau ka kalli irin ɗan adam ɗin da ABU ta fitar da mutanen da ta samar. A wancan lokacin ba bai ɗaya mata guri mai girma wannan masallacin ba. Ka duba girman abin da ya shata, saboda ƙwaƙwalwar tana aiki, yana tunanin menene hadafin da zai zo nan gaba a ABU. Ka duba irin su Aminu Kano, ka duba gurare daban-daban, irin wannan tunanin ya ɗebi wannan gurin, ya tsara abin da za a yi a gurin, wanda har yau wannan hadafin nasa yana ci gaba. Yau ina irin wannan shugabannin a arewacin Najeriya? Amma ku gano wata masifa guda ɗaya. Siddan fa, saboda hadafin Sardauna da aikin Sardauna, aka zo aka masa sharrin luwaɗi, aka ɓata shi a wajen al'ummarsa. Ƙarshe aka zo aka kashe Sardauna, aka ja kafar Sardauna kiririri. Ko kun san babban abin baƙin ciki shine wanda suka kashe Sardauna yau su muka fi so mu 'yan arewacin Najeriya, su muke zaɓa. Wanda suka wulaƙanta shi, suka yi masa wannan cin mutuncin, bayan ya sai da rayuwarsa dan mu, ya rasa duniyarsa dan mu, ya rasa komai, iyalinsa sun koma marayu saboda wannan al'ummar. Mu je mu koma, wai suwa muke so muke ƙauna, suwa yau suke wahalar da mu? Su ne fa waɗanda dai suka kashe su Sardauna, su Tafawa Balewa da makamantansu. Kalli Murtala Muhammad, ka kalli Murtala Muhammad, ka kalli abin da ake faɗa yayi a 'yan shekarunsa, 'yan watanninsa, ɗan abin da ya samu. Ka duba irin yadda ya samar da asibitoci kaza, ba za su irgu abubuwan da Murtala yi ba. Amma su waye suka kashe Murtala ne? Wannan ba da suka kashe Murtala ɗin su ne suke da hadafi na su kashe su, su tasar da al'ummarsu, kuma su koya mana san su, kuma muke ƙarƙashin son su, muke taya su murnar sun kashe mana Murtala. 'Yan arewacin Najeriya muna da hankali kuwa? Mu koma fa mu yi tunani. Yan uwa, idan na ce zan buɗe magana, abubuwan da yawa za mu shiga haƙƙin mutane da yawa. Za mu dakata a nan insha Allahu. Ci gaba da wannan huɗu ba zai zo a juma'a mai zuwa. Allahumma izzal islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da ad-din wa ami hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna na'udhu bika min jahadil bala wa darki shaqa wa suqil qada wa shamatati al a'da. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya muna gamdakatar ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.